Zan bi diddikin yadda za a yi ba wannan ya zo a hannu. Zan bi diddikin yadda za a yi na samo wukar sarautar Dingir na damƙa ta a hannun ka, ranka daɗe.
Dugama!
Ranka daɗe.
Umarni nake baka. Ka ji abin da nake faɗa mako?
Na ji, ranka daɗe.
Wannan kuma shi ya nuna mana cewar Karimatu ko muna nan ko ba ma nan za ki kula mana da ahalinmu.
Sarki mai jiran gado.
Kai Dugama! Ka canza kalamanka. Sarki nake mai cikakken iko. Ni kenan, ni kenan, babu wani sai ni. Ragar laushi nake mai san bare sa miki kaya. A haɗa ga buga an ka jiha guda ya faɗi.
Rigar saƙi, rigar saƙi, ba a saka ta ana hira. Rigar saƙi, dan ta wuce aika mun bera. Rigar saƙi, karo da karo sai rago, ɗan akuya koma ba.
Da muka shiga a wannan fada da jimami da alhini da wannan gari yake ciki na ainihin samun wannan baƙo da muka yi, wanda shi wannan baƙo gashi ba mu san sunan shi ba, ba mu san daga inda ya fito ba, kuma ba mu san daga ina yake ba. Wannan shine abin da muke so wannan baƙo ya mana bayani.
Ni sunana Kallamu, kuma sarki ne ni na ƙasar Jingir.
Galadima ne ya tura yaransa jiya suka ce mu tashi mu bar gidan da muke ciki. Da mijina ya ƙi yadda, shi ne yau ya ƙara turo da yaransa suka yi mai dukan tsiya, mijina yana can har ya suma.
Shi Galadiman shi ya tura yara suke wannan abin?
Allah shi ƙara ma lafiya mai Dingir. Gaishe ka, sarki mai adalci. A gaishe ka mai Dingir. Allah shi tabbatar maka da adalcinka. Nisawa.
Ba mu ji daɗin irin abin da muka samu labari ba. Irin wannan ɗabi'a mu a wajen masaraki ba daidai ba ce. Ta yaya mutum zai riƙa aikata abin da bai gada a wajen iyaye da kakanni ba? Mu abin da muka gada taimakon al'umma da jin kansu.
Gaskiya ne.
Ta yaya mutum zai riƙa amfani da rawaninsa yana amfani da shi yana zaluntar ƙananan mutane?
Allah shi tabbatar maka da adalcinka.
To bari in gaya muku abin duk da ba mu gada ba na rashin mutunci, ba za mu yadda a zamaninmu a ƙirƙiro mana shi a zo a zuban mana da darajar wannan masarauta ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Ina sake jaddada muku, duk basarakin da muka sake samu dumu-dumu da irin wannan laifi, ina tabbatar muku da cewar za mu tumɓuke rawaninsa.
Numfasawa.
Kuma za mu hukunta shi daidai da abin da ya aikata.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
Domin ba za mu lamunci dukkanin wani abu da zai zubar da kimar wannan masarauta ba.
Allah shi tabbatar maka da adalcinka. Gaskiya ne sarki mai adalci.
Ba kuma za mu tumɓuke rawani mu kyala mutum haka kawai ba. Dole mu hukunta mutum daidai da abin da ya yi. Muna Allah wadarai da irin wannan ɗabi'a da wasu daga cikinmu muka samu labari suna yi.
Gaskiya. Wannan gaskiya ne.
Kwarai ko Allah ta.
A je a fito min da wannan bawan Allah da aka kulle.
Gaishe ka. Allah shi tabbatar maka da adalcinka. Allah shi ƙara ma lafiya.
Hatara sarki ba. Allah wuce zuciyar ku.
Sarki ya amsa. Sarki ya amsa.
Bawan Allah, muna son mu yi amfani da wannan masarauta da dukkanin wanda yake da iko da ita, mu nemi afuwarka a bisa zaluncin da aka je aka yi maka kai da iyalinka. Irin wannan ke da haddi da aka yi maka ba mu ji daɗinsa ba, kuma muna so kai ka zama shaida daga kanka. Babu wani mutum dan ana masa kallon mai ƙaramin galihu ne a sake yin amfani da wannan rawani na kanmu ko a yi amfani da sunanmu domin cin zarafinku. Za mu dawo maka da dukkanin abin naka da aka ƙwace.
Godiya yake.
Duk wani abu naka da ka san an ƙwace, ka sanarwa da waziri bayan mun tashi daga fada za a mayar maka.
Godiya yake.
Godiya yake.
Waziri, idan ya same ka, a haɗa masa kayan abinci wanda zai ɗauke shi aƙalla wata 6. Ba mu baka wannan abin don ka kalli wannan abu ka yafe mana ba. Muna so ka duba darajar girman Allah da manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Ka yi mana afuwa.
Ta shiga tafi, fada ta sallame ka.
Godiya yake. Sarki ya ansa.
Sarki ya ansa. Talaka na godiya ran kai daɗe. An gaishe ka mai dingir, ɗaukawa lafiya. A gaishe ka mai dingir. Ɗaukawanka lafiya, takawanka lafiya. Gaishe. Gaishe ka mai dingir, zaman ka lafiya. Zaman ka lafiya mai dingir. Gaishe. Gaishe ka. Gaishe ka waziri. Gaishe ka waziri. Gaishe ka waziri na dingir. Gaishe. Gaishe ka galadima. Gaishe ka galadima na mai dingir. An gaishe ka. Gaishe ka. Gaishe ka dogarma sarkin yaƙin sarki. A gaishe ka dogarma sarkin yaƙin sarki. Gaishe. Ɗaukawa ku lafiya, zaman ka lafiya. Gaishe ka, gaishe ka, gaishe ka bawan sarki talaka, an gaishe ka.
Yau fada za ta ci gaba da shari'a akan wani talaka daga Ladima akan gonar da ke kudancin Gindir. Mai martaba, Allah taimaki mai martaba.
Yau ita ce ranar da za mu yanke hukunci bisa adalci, ba a bisa kan son zuciyarmu ba. Muna fatan kuma wannan hukunci da za mu yi, Allah ya shiga cikin lamarin.
Amin. Amin. Amin.
A fada ta tabbatar da yaƙinin cewar wannan gona da ake magana ta Sallau gona ce wato ta samo asali tun lokacin shi Jatau, tun a ƙarni na farko, wanda daga hannun Jatau Rana ya gaje ta, tana hannun Rana daga baya Sammani ya gaje ta.
Numfasawa.
Bayan Sammani ya gaje ta, sai Dauda ya gaje ta. To daga hannun Dauda ita wannan gona sai mahaifin shi Sallau ya gaje ta, wato Sale. A don haka, kamar yadda muka ɗau alkawari, za mu mai da kaya hannun masu shi bisa adalci irin wanda Allah ya nufe mu mu kasance muna yi akan wannan.
Adalcinka ya tabbata mai dingir.
A gaishe ka.
Don haka Sallau, fada ta tabbatar maka da wannan gona taka. Kuma muna kira ga 'yan uwanka da fatan za su kwantar da hankalinsu, kada wannan abin ya kawo muku saɓani a cikin iyalanku. Allah ya zaunar da mu lafiya.
Amin.
Gaishe ka ɗaukawa ka lafiya.
Amin. Amin. Amin.
Allah ya kare mutuncinmu da mutuncin addininmu.
Amin. Amin.
Ɗaukawa ka lafiya sarki.
Bayan faruwar wannan al'amarin, na fahimci da yawa daga cikin fadawana suna son a yi son rai dangane da cike gurbin hakimin Dagazo.
Zaman ka lahiya mai dingira adalin sarki.
Bisa ga rasuwar hakimin Dagazo,
Numfasawa.
bisa ga binciken da wannan fada ta yi, mun samu wanda za mu tura domin ya kasance magajin wannan hakimi.
Numfasawa.
Allah shi tabbatar maka da adalcinka.
Da akwai babban ɗan shi Munzali. Wannan yaro mun samu labarin yaro ne mai hankali, mai nutsuwa, mai ilimi, mai riƙon addini wanda ya san ya kamata.
Numfasawa.
Gaskiya ne mai dinzo.
Yaro ne da yake ganin mutuncin manya, kuma yaro ne wanda muka tabbatar da cewar al'ummanmu ta wannan waje suna tare da shi. A don haka wannan masarauta ta tabbatar masa da matsayin magaji ga mahaifinsa, ma'ana
Allah shi tabbatar maka da adalcinka.
Shine sabon hakimin Dagazo. A Ragas sai a yi ƙoƙarin yadda za a tura wa yaron dukkanin wani tsaro wanda zai taimake shi.
Gaskiya ka mai dingir.
Galadima.
Allah taimake ka.
Kamar yadda al'ada ta tabbatar mana, duk lokacin da za mu naɗa hakimi, wannan masarauta tana tallafa masa da dawaki da suturu, kuma ka sani daga wajenka suke fitowa.
Numfasawa.
To a tabbata wannan yaro an sada shi da dukkanin wayannan abubuwa. Za kuma mu ci gaba da shirye-shirye zuwa ranar da za mu rantsar da wannan yaro akan wannan karaga.
Sarki ya baka doka Galadima.
Kada Allah saurara.
Mai dingir. Gaishe. Ɗaukawa ka lafiya, takawa ka lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
La haula wala quwwata illa billah. Haƙiƙa waɗanda duk suka yi mana wannan aiki ba su kyauta mana ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sun zalunci iyalai da aminai da wannan masarauta akan kashe wannan babban hakimi wanda ya daɗe yana taimakawa al'ummarsa.
Gaskiya, gaskiya.
Dogama.
Ranka daɗe.
Ragas.
Allah ya ja daren sarki.
Ku tabbata kun bincika, kun bi duk inda za ku bi domin binciko suwaye suka yi wannan aiki.
Gaskiya ne sarki mai adalci.
Domin ba za mu bari ba, za mu hukunta su daidai da abin da suka yi.
An gama ranka ya daɗe.
Sarki adali, a gaishe ka.
Allah ya suturta, Allah ya kiyaye, ya kuma kare mu da zuriyarmu.
Ba zan manta da irin ƙoƙarin da kuka yi a kaina ba, da taimakon da kuka nuna min wajen ceto rayuwata. Ba zan taɓa mantawa da gidanmu ba, gidan Lado. Ba kuma zan taɓa mantawa da wannan masarauta ta Madasa da kuma mutanenta ba.
Gaskiya ne wannan. Ai yanzu ka zama ɗaya daga cikin al'ummar Madasa.
Idan sarki ba zai damu ba, ina so in nemi alfarmar mai martaba sarki, domin ina so gobe in koma ƙasata ta Dingir.
Wannan yana da kyau haka. Ba wani abu.
A'a, babu inda zaka ce. Ranka ya daɗe, wa ya san me yake faruwa a can garin Gindir ɗin? Na imanin cewa yanzu garin nan hankalinsu a tashe yake. Suna cikin wani yanayi wanda bai kamata a ce wanda yake wajen gari ya shiga wannan gari ba. Kuma na imanin cewa kafatan duk wata ƙofa da ke zagaye da wannan gari, yanzu babu yanda za a yi a ce akwai ƙofar da zai iya samu ya shiga wannan gari salin alin. Don haka Allah ya taimake ka, ka yi haƙuri, amma ina ganin ka sake haƙuri a ɗan sake nutsawa tukun muga abin da Allah zai yi. Ka janye magana tafiyarka.
Samari, na ji maganarka, amma garina garina ne, na kuma san ta wace ƙofa zan shiga.
Allah ya
Ranka shi daɗe, na tabbatar da yanzu suna a sane, suna neman ka su murƙushe saboda sun tabbatar da cewa mutanen gari suna bayan ka.
Ƙara ma nasara. A haƙiƙanin gaskiya, duk wanda ya maka abin da muka iske ka a cikin jeji, na tabbata ba zai ɗaga ma iyalanka ba. Allah ya baka nasara.
Na sani a halin da ake ciki bani da kowa.
Ba zan iya cewa komai ba daga niyyarka, amma za mu shawarce ka da ka zauna tare da mu da wannan al'umma ta Madasa har tsawon rayuwarka.
To amma.
A'a, sai dai idan kai kake so ka je ka cika masu burinsu na su kashe ka. Amma duk da dai na sani cewa ita mahaifa wata aba ce daban, amma a ɗan sa haƙuri, domin nan ma gida ne a gare ka.
Me ke faruwa ne? Me ke faruwa?
Wasu ne za su kashe shi.
Kai matsala kake daga kawai ina neman ɗan gidansu zan aura, dan sun ɗauko mutum ya mutu sai in fasa sana'ata.